Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi sabbin membobi 170 da suka sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa NNPP a karamar hukumar Takai a jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran NNPP na kasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi sabbin 'yan jam'iyyar APC 170 da suka sauya sheka daga jam'iyyar a karamar hukumar Takai da ke jihar Kano. Wannan taron sauya shekar ya ja hankalin magoya baya da masoyan jam'iyyar NNPP tare da nuna irin ƙarfin jam'iyya a matakin kasa da ƙananan hukumomi. A saƙon da jam'iyyar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce NNPP ta karɓi 'yan APC wadda ke nuna ƙarfin gwiwa tun daga tushe. A cewar jam'iyyar, wannan na ƙara tabbatar da yadda jam'iyyar NNPP ke ƙara samun karɓuwa, musamman saboda tsari da gwamnatin Kano ke tafiya a kai. Kwankwaso New Media Update ta wallafa a shafinta na Facebook cewa yayin da yake karɓar sabbin 'yan jam'iyyar, Kwankwaso ya jinjina wa kudurinsu da jarumtar da suka nuna. Sanata Kwankwaso ya kara da cewa jam'iyyar NNPP ta talaka ce wanda aka samar saboda cicciɓa rayuwar al'umma. A cikin jawabinsa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana farin cikinsa da wannan sauyi, yana mai cewa, "Muna maraba da 'yan uwa da suka fahimci gaskiya da adalcin NNPP. Wannan jam'iyya ce ta al'umma, kuma tare da goyon bayan kowa da kowa za mu ci gaba da kawo sauyi mai ma'ana a Najeriya." Daga cikin waɗanda suka sauya sheka akwai jigajigan APC da suka shahara a siyasar karamar hukumar Takai. Sun bayyana cewa amincewarsu da shugabancin Kwankwaso da hangen nesa NNPP, wadda yana daga cikin dalilansu na sauya sheka zuwa cikin jam'iyyar. Sun bayyana cewa amincewarsu da shugabancin Kwankwaso da hangen nesan NNPP, wadda yana ɗaya daga cikin dalilansu na sauya sheka cikin jam'iyyar. A madadin sabbin 'yan jam'iyyar da suka sauya sheka, Malam Sani Takai ya bayyana dalilansu na barin APC. Ya ce, "Mun fahimci NNPP ita ce jam'iyya da take da gaskiya da burin kawo ci gaba ga talaka. Mun gaji da alkawuran banza da rashin shugabanci na gari a APC, don haka mun yanke shawarar haɗa kai da NNPP don gina ƙasa." To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.